Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu ne muka samu wasu rahotanni dangane da abubuwan da suke faruwa, musamman ma a ɓangaren masana'antar Kannywood, inda wannan babbar jaruma ta samu lashe wata gagarumar kyauta, ko mu ce wani gagarumin award da aka bayar a wannan mako, ko kuma mu ce muku a cikin wannan lokaci. Wannan jaruma mai suna Amal Umar ta lashe wannan award ne ba don komai ba sai don tsabar iya wanka da kuma iya kwalliya, inda ta haska ta ɓangarurrukan jarumai mata daban-daban, inda ta nuna cewa babu wata jaruma da ta kai ta iya ɗaukar wanka ko kuma kwalliya ko kuma rashin ƙyashi wajen kashewa jiki kuɗi. Mutane da yawa sun yi mamaki, musamman ma da suka yi ƙiyasi ɓangaren makeup da take yi a jikinta, inda a lalace dukkanin wani makeup da wata jarumar Kannywood take ko kuma wata wayayyen mace take yi yana kaiwa naira 15,000. Amma wannan jaruma ta shahara wajen ganin cewa idan za ta yi wanka sau 10 a rana, sai ta yi wannan makeup ɗin sau 10 a rana. Wanda mutane da yawa sun yi ƙiyasin cewa a kowace rana tana yi wanka sau uku. Wanda kuma kowace rana takan yi wannan makeup ɗin sau uku. Wanda an yi ƙiyasin cewa iya ɓangaren makeup tana kashe naira 45,000 a kan kowace rana. Sannan kuma banda ɓangaren sutura, wanda an yi ƙiyasin cewa idan ta sa sutura sau uku ba ta ƙara sawa. Ma'ana, idan ta sa yau, ta sa gobe, ta sa jibi, a misali kenan, ba za ta ƙara maimaita su ba, sai dai ta ba da su gabaki ɗaya. Amma ba wai ana nufin cewa tana sa sutura a jere ba ne har sau ɗaya, sau biyu, sau uku. A'a, idan a misali ta sa yau, ba za ta ƙara sa wannan sutura ba sai a lalace ta ɗauki wajen wata ɗaya ko wata 2, sannan za ta ƙara maimaita wannan sutura. Idan ku ta maimaita ta again, ba za ta ƙara sawa ba sai ta ƙara ɗaukar wajen wata 2, sannan za ta ƙara maimaita wannan sutura. Tana sawa, to ba za ta ƙara sawa ba sai ta ba da ita. Wanda kuma an yi ƙiyasin cewa kuɗin wannan sutura da take ɗinkawa iya ita kanta tana kaiwa naira 35,000. Kuma sannan a kowace rana tana yin amfani da sabon kaya kala biyu, wani rana kuma tana amfani da kala ɗaya a kowace rana. Kun ga cewa kenan a lalace akan kowace rana tana kashe kuɗi naira 80,000 iya ɓangaren wanka na sutura, iya na lokaci ɗaya kenan. Idan ku aka ce za a tsawwala abin, za a iya cewa tana kashe kuɗi wanda ya kai kimanin naira 115,000 a kowace rana, iya ɓangaren suturar da za ta sa. To ku yi tunanin cewa datar da za ta sa a wayarta ta nawa za ta sa, katin da za ta yi amfani da shi na nawa za ta yi amfani da shi, sannan wanne irin mota take hawa, wacce irin waya take riƙewa, wanne irin gida take shiga, wanne irin abinci take ci, wanne irin transport take yi a rayuwarta. Duk dai wannan lissafe-lissafe ne. Sai dai mutane da yawa sun dame mu da tambayoyi. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su su suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Ina kuma waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai? Ina kuma waɗanda suke bidiyoyi domin kasuwanci su, waɗanda suke bidiyoyi domin su dinga ɗorawa a YouTube channel don a san su, a dinga neman su a faɗin duniya? Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga ya yi, ga mai buƙata zai iya ɗaukar nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mishi sabon YouTube channel. Sannan a gurguje, ba mu tsaya nan ba, ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Ina masu magunguna na gargajiya? Ina malamai magada annabawa? Ina kuma wanda suke kasuwanci a gida? Ina waɗanda suke a shaguna? Ina kuma waɗanda suke harkar transport, wato yawace yawace? Ina kuma waɗanda suke da kamfanonuwa? Ku sani cewa a yanzu damar nan bata ƙyale ku ba, ku kanku za ku iya ɗaukan lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku a faɗin duniya. Domin talla yana da matuƙar kima, yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ta ɓangaren talla ne kaɗai hajojinka za su samu damar shiga ko ina a kowane lokaci. Ku dai ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da kuma maza.